Your Excellency, barka da ƙoƙari. Your Excellency, ya maganar sha'anin tsaro dai har yanzu al'amari ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, domin 'yan ƙasa yanzu suna kokawa. Me za ka iya cewa dangane da haka?
Well, kamar yadda kuka sani, in dai kuna aikin ku yadda ya kamata, we are doing our best. Muna daidai bakin ƙoƙarinmu mu ga cewa tsaro ya zama abin da muka samu a wannan ƙasa. Then kamar yadda kuka sani, gwamnati na kashe kuɗaɗe da dama akan maganar tsaro da sauransu dai. Muna ƙoƙari kuma muna cikin yi. Kuma insha Allahu abin da nake tabbatar ma al'ummar Najeriya shine za mu tabbatar da wannan alkawali da muka yi mun cika shi insha Allahu, da haɗin kan su al'umma da kuma su jami'an tsaro.
To ranka daɗe, kamar za mu iya cewa 'yan ƙasa ba su gamsu da ita wannan hanya da ake bi wajen yaƙin wannan tsaro, ko in ce wannan rashin tsaro da ake yi, domin kuwa a ziyarar da ka kai a kwana-kwanan a garin Maiduguri ta nuna cewa kamar 'yan garin sun yi ma bore ta hanyar yi ma ihu da kuma nuna rashin gamsuwar su ma, saboda kamar har-harin ya je ne ya ƙara dawowa. Ihun da aka yi ma, kamar suna ganin cewa kamar ka fara rasa magoya baya ne, ko kuma wannan ma jiha ita kanta gaba ɗaya.
A magana 'yan ƙasa su gane yadda ake, ba aikin su ba ne ai, aikin jami'an tsaro ne. Kalan magana kuma ihu, wannan ba ruwanku ba ne. Wannan wasa ne tsakanin Bahillace da Barbare. Wata kama ba mu yi ma a Kanuri ai abin da ake niyo a welcome.
Ba ma
Eh, to that is it. Thank you. Mun gode. Thank you. Thank you.